An ɗaura aurena da Nasir kimanin shekara 4 da suka shuɗe. Ba mu rufe shekara da aure ba, ya nemi gurbin karatu a ƙasar Birtaniya akan zai je ya yi karatunsa na PhD.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine da Nasir, ko kuma ce Dr. Nasir, wanda ya yi karatun PhD ɗinsa a can Birtaniya, ƙasar Ingila.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na biyu wanda ya sa na ƙi karɓar ɗan da ta haifa a matsayin nawa.
To, dalili ɗaya cikin biyu, wanne ne na biyun kuma?
A cewar su, ta yaya ciki zai kai wata 12 har da kwanaki? Wannan shine ya sa su ma suka ƙi amincewa. Amma ni a nawa ɓangaren, da a ce na tafi Halima ba ta cikin al'ada, to zan iya karɓar ɗan a matsayin nawa.
Karfe 10 na dare na fita da face mask, na je na same shi. A ranar ne komai ya faru, kuma wallahi tun daga ranar na yi nadaman abin da na aikata. Kuma tun daga ranar na goge lambar shi, shi ma kuma na tsine mishi sosai.
Mun ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To masu kallo, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan kotu mai tarin albarka, kotun soyayya, kotun da ke ƙoƙarin ɗinke baraka a tabbatar da an ɗinke tsakanin masoya waɗanda suka samu rauni a cikin soyayyarsu, da kuma kore gaba, a yi ƙoƙarin samar da sasanci a tsakanin dukkanin mata ta yi ƙoƙarin samar da sasanci a tsakanin dukkanin masoyan da suka samu rauni ko kuma soyayyarsu ta samu akasi ko kuma take ƙoƙarin rugujewa a tsakanin ma'aurata, mata da miji, saurayi da budurwa. Wani lokacin ma har akan taɓo iyaye, inda iyaye kan samu matsala da 'ya'yayensu, musamman ta fuska ta soyayya. Babu shakka wannan kotu kotu ce da take da tarin alkhairai, domin an ƙulla, an saƙa, kuma an tabbatar da abubuwa managarta waɗanda suke ƙara danko da kuma ƙaimi a cikin zamantakewa ta soyayya. Babban burin wannan kotu shine al'umma su ringa ɗaukan darasi a koda yaushe, su tabbatar suna lura da abin da ake aiwatarwa, suna kuma ƙoƙarin ɗauka, suna tabbatar da shi akan kansu wajen gujewa yin hakan a irin gaba, domin ba abubuwa ne masu kyau ba. Fatan mu a koda yaushe da mu da alƙalai da sauran al'ummar da muke tare da su a wannan kotu ya zama ana koyi da dukkan abin da ake ɗauka wajen ganin an tabbatar da shi, domin ya bi jiki, soyayya ta ci gaba da tabbatuwa a soyayya. Kamar kullum, yau ma gashi mun haɗu, sai dai yau kotun tamu ta yi babban kamu na iya cewa, domin na hango wata fuska da za ta iya zama wa mutane ba wai ko kuma abin mamaki. Fuska ce da a cikin fuskokin da aka saba gabatarwa a cikin wannan kotu ba a taɓa ganin wannan fuska ba.
Soyayya, soyayya.
To masu kallo, gashi mun hallara a cikin wannan kotu. Kamar yadda na fara gabatar muku tun a waje kafin mu shigo, za mu shigo domin ci gaba da sauraron abin da ya tara mu a cikin wannan kotu dangane da abubuwan da alkalai masu girma masu daraja za su gabatar. Kamar ko da yaushe mukan gabatar muku da alƙalanmu, fuskokinsu ba ɓoyayyu ba ne a gare ku, amma yana da kyau ko da yaushe mu sake gabatar muku da su domin ku ƙara sanin su, musamman ga waɗanda suka marabce mu a yau ko kuma suka fara kallon wannan shiri a yau. Kamar yadda kuke gani, babban alkali shine daga gefe na a baya, Alkali Suleiman Abdallah, wanda yake alkali ne mai nazari, mai fikira, mai tarin ilimi a kansa, wanda yake nazartar abubuwa iri-iri don Ganin shin tun da farko ma yaya tsarin shari'ar mutum wanda ya kawo take, sannan kuma yaya za a tafi kas da ita, da kuma yanda za a warware ita matsalar wannan shari'a ko wace iri ce. Alkali Suleiman Abdallah gogagge ne, masani ne mai tarin ilimin addini da na zamani wanda yake da fikirori iri daban-daban. Na tabbata kuna gamsuwa da irin abubuwa da yake gabatar muku a cikin wannan kotu, musamman aka zo ƙarshen kowace irin shari'a in ya ɗaga wannan guduma ya buga ta, kowa da kowa yana razana domin da an gani an san ba da wasa bane. Tuba nake ya mai girma mai shari'a.
Awwalu.
Ya mai girma mai shari'a.
Haka. Da Allah je gaba.
Wasu nake in ɗan kuranta ka da yawa domin al'umma su ƙara fahimtar waye kai.
Ba mu da time.
To babu komai ya mai shari'a. To alkali na kusa da shi kamar yadda ya umarta, Alkali Salman Idris kenan. Ko da gani babu tambaya, gashi nan da biransa a hannu yana rubuce-rubuce ya mai girma mai shari'a.
Allah ne ake gabatar wannan ya kamata da dole ba.
Ya mai girma mai shari'a ai
Inda dan gutsuran goron na bashi ya je zauna.
To ai dama abin da yake kawo yawan maganar tawa saboda babu dan gutsuran goro. Dan abubuwan tagomashin da kuke bayarwa duk kun noke ya mai girma mai shari'a. Ya kamata a ringa bayarwa ko na dan samu dan ringa nutsuwa. To alayi halin dai kamar yadda kuke gani waɗannan gwarazan bayan Allah mutane ne masu tarin ilimi wanda a koda yaushe ake nusar da al'umma cewar su yi ƙoƙari wajen samun ilimi na addini da na zamani, domin wannan ilimi shi zai taimaki mutum har ya kai inda yake. Waɗannan bayan Allah ilimin da suka yi shi ya taimake su har suka zo suka hau kan wannan mumbari da suke jagoranta al'umma wajen sasanta su ta ɓangarori daban-daban. Akwai cases ɗin da ake karɓa a wannan kotu, idan aka karanta mutum shi watakila zai ji cewar ai ba zai iya warwarewa ba, amma waɗannan bayan Allah cikin hukunci da iko na Ubangiji daga sun duba sai su yi ƙoƙari su warware kowace irin shari'a ce ta zo gabansu. Ba taɓa kawo shari'a wannan kotu ta gagar waɗannan bayan Allah ba, wanda kuma hakan ya bayi ne sakamakon tarin ilimi da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba su na addini da kuma na zamani. Babu shakka wannan kotu tare da ni kaina muna alfahari da ku, muna kuma sake jinjina a gare ku bisa ga tarin ilimi da muke samu a koda yaushe. A yau shari'ar da muka karba ita ce shari'ar Malama Halima Ibrahim wadda ta kawo karan mai gidanta take kalubalantarsa ko kuma take so kotu ta tirsasa shi akan sai ya karɓi nan da ta haifa masa. A cikin shari'ar da ta kawo ta ce wannan ɗa nasa ne, amma shi Nasir wato mai gidan nata kenan ya ƙi ƙasa ƙasa ya ce wannan ɗa ba nasa ba ne. Don haka suka rubuto kokensu ga wannan kotu, take so lallai kotu ta sa Nasir ya karɓi wannan ɗa kuma ya tabbatar cewa nasa ne, sannan ya bata diyyar ɓata mata suna da yayi wanda wasu suke kallonta a matsayin wadda ta fita take wasu abubuwa daban alhalin tana tare da miji. Na tabbata masu girma masu shari'a kun ji kuma kamar da take a gabanku za ku yi ƙoƙarin wajen warware wannan shari'a insha Allah. In an bani dama sai na je na zauna, amma a ɗan samun abin taɓa.
To Haji Awwal, an baka izini, amma idan ka je ka zauna ka sake tashi sai an buƙaci haka.
An gama ya mai shari'a.
Masha Allah. Halima Ibrahim.
Na'am ya mai girma mai shari'a.
Mun ji daga bakin Awwal, amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ko za ki iya faɗa kotu ƙarar da kika kawo?
Zan faɗa ya mai shari'a.
To bismillah, muna jin ki.
An ɗaura aurena da Nasir kimanin shekara 4 da suka shuɗe. Ba mu rufe shekara da aure ba ya nemi gurbin karatu a ƙasar Birtaniya akan zai je ya yi karatunsa na PhD.
A Birtaniya kina nufin London kenan ko ina?
Eh, London ya mai shari'a.
To ci gaba, muna sauraron ki.
Ba yanda ban yi da shi ba akan mu tafi tare yaƙi. Ya nuna min idan har ya tafi da ni ba zai samu natsuwar yin karatunsa ba. A ƙarshe ya tafi da niyyar idan ya dawo za mu koma tare.
Muna jin ki mana Halima.
Bayan ya tafi, ashe ya bar ni da juna biyu na wannan yaron sunansa Munir. Lokacin da na fahimci ina da juna biyu na kira sa a waya na faɗa masa. Amma a take ya faɗa min a gaskiya yana da shakku akan ɗan nan nasa ne ko ba nasa ba ne.
To akan wane dalili zai faɗa haka?
Bai faɗa min dalilin ba, ya ce da ni kawai sai ya dawo. Daga wannan lokacin bai sake ɗaukar wayata ba, na kira har na gaji. Daga ƙarshe ma ya yi blocking ɗina.
Idan na nemi layin wani ko wata na kira sa, da ya ji muryata ce sai ya kashe. Na kai ƙara danginsa amma sun kasa sawa ya ɗauki wayata.
Halima, danginsa kamar da wa da wa kenan? Dan ban ji kin ce ‘yan uwansa ko iyayensa ba.
Iyayensa sun rasu, a gurin ƙanwar mahaifiyarsa ya girma tare da ƙanin mahaifinsa. Amma su ma daga baya idan na je sun daina kula ni. Idan na je gidan ma babu mai sauraro na. A dalilin haka ya sa na bar gidansa na dawo gidanmu da zama.
To, amma kuma me yasa kika ɗauki wannan matakin?
Haka kawai, saboda ban san a wane matsayi ya ajiye ni ba.
To, amma yana aiko miki da abinci ne ko kuma kuɗin sayan abincin?
A gaskiya ba zan yi ƙarya ba, yana aiko mani da komai, amma magana ce kawai ba ma yi a waya.
To, har tsawon wanne lokaci kenan?
Yau tsawon shekaru 4 da wata 2 da suka wuce. Wannan yaron ma yanzu shekarunsa 3 da wata 6.
Yanzu kina nufin duk tsawon wannan lokacin da baki sa shi a idonki ba?
Har yau.
Kenan har yanzu yana can London?
A'a, ya dawo satin da ya wuce.
Oda, oda, oda. Shin da ya dawo kun haɗu?
Ai shi ne dalilin da ya sa na kawo ƙararsa, ya mai girma mai shari'a. Saboda ya dawo bai neme ni ba, kuma na kai masa ɗansa bai karɓa ba. Umman tasa ma ta ƙi karɓan yaron. Ban san ya zan yi ba, kullum sai na faɗa ma Munir babansa yana karatu a ƙasar London. Kullum sai ya tambaye ni yaushe babansa zai dawo, na ce masa ya kusa. Amma yanzu gashi ya dawo ya ƙi karɓar ɗansa.
Tausaya ma juna. Soyayya.
Har yanzu kuma bai faɗa miki dalili ba?
Bai faɗa ba, ya san ba shi da wani dalili ne.
Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure.
Awal.
Da girman kujerarka.
Kai da kanka kuma? Ni fa ba ɗan siyasa ba ne.
To ai ranka ya daɗe, kalma ce ta girmamawa gare ku ai.
Ga Ustaz Ahmad can kusa, idan kirari kake so ka yi, shi ne mai ilimi, shi ne ya kamata ka je ka yi ta wa kirari, amma ba ni ba.
My lord, akwai buƙata ne?
Ban sani ba ko an samu damar tuntuɓar Nasir ba.
An tuntuɓe shi, ya mai shari'a. Yanzu haka yana nan tare da mu a ɗakin da aka saba ajiye baki.
To, a gayyato mana shi nan.
An gama, ya mai shari'a. A gayyato Nasir.
Hawaye, hawaye, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine da Nasir, ko kuma ce Dr. Nasir, wanda ya yi karatun PhD ɗinsa a can Birtaniya, ƙasar Ingila. Kuma shine
Ya isa haka, ka bar sauran za mu ji daga bakin nasa.
Godiya muke, ranka ya daɗe.
Malam Nasir, bismillah, ga waje ka zauna. Dakta, sai dai fa kakka manta, nan Hausa za a yi mana ba Turanci ba.
Ya mai shari'a, ai ni ma Bahaushe ne gaba da baya.
Dakta, ka saurari dukkanin bayanan da Halima ta yi a kanka na ƙarakan da take yi a can ɗakin jira?
Na saurara, ya mai girma mai shari'a.
Manya-manyan amsoshi da kotu ta fi damuwa ta ji su ne kamar haka. Tambaya ta ta farko ita ce, lokacin da za ka yi tafiya, me yasa ka ƙi yadda ka tafi da matar taka? Sannan kuma da ka je can, me yasa ka ƙi yadda kuma ka amshi ka ɗauki wayarta? Sannan kuma mafi girma a cikin waɗannan tambayoyin shine ƙin karɓar Munirin da ka yi a matsayin dan abin ɗan naka. Za mu so mu ji menene dalilan waɗannan.
Ya mai shari'a, da ban so in ce komai akan wannan al'amarin ba. To amma tunda Halima ta kawo wani al'amarin kotu, Ya kamata ni ma in faɗi hujjojina.
Malam Nasir, ai ko ba ta kawo ƙara kotu ba, ya kamata ka faɗa mata dalilin ƙin karɓar ɗanta da kai. Sannan da ƙin ɗaga wayarta, wannan wani haƙƙi ne da ya zama dole.
Eh, haka ne, amma ni gani nake kamar yin shirin yafi.
Shiru bai fi ba, Nasir. Amma ga ka, ga Halima, ga mu.
Ya mai girma mai shari'a, Halima ta sani kuma ni ma na sani lokacin da na tafi da na bar Halima tana cikin al'ada. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na biyu wanda ya sa na ƙi karɓar ɗan da ta haifa a matsayin nawa.
To, dalili ɗaya cikin biyu, wanne ne na biyun kuma?
Dalili na biyu, ya mai shari'a, Halima, wannan ɗa da Halima ta haifa, ta haife shi ne watanni 12 da bari na wannan ƙasar.
To.
Ni na fi yarda da dalili na farko domin abu ne wanda yake a ilmance kuma addinance kuma al'adance. Ba yadda za a yi a ce mace mai juna biyu ta yi al'ada. Amma dangina, kamar yadda ta faɗe su, sun fi yarda da dalili na biyu domin su ba san dalili na farko ba. A cewar su, ta yaya ciki zai kai wata 12 har da kwanaki? Wannan shine yasa su ma suka ƙi amincewa. Amma ni a nawa ɓangaren, da a ce na tafi Halima ba ta cikin al'ada, to zan iya karɓar ɗan a matsayin nawa. Wannan shine yasa na ƙi karɓar Manir a matsayin ɗana.
Hujjojinka kenan, Nasir?
Eh, wannan su ne hujjojina, ya mai shari'a.
Halima, kin ji bayanan da Nasir ya bayyana, me za ki iya ce a kai?
Ai akwai mutane da yawa da ake haihuwarsu da cikin wata 12.
Mun san da wannan, Halima, duk da cewa dai ba a kasafe aka fiye samun wannan ba.
Ni dai nawa ya shekara.
Ba mu ce ɗanki bai shekara ɗaya a ciki ba, amma fa ki sani sai an samu ɗaruruwa kafin a samu kes irin wannan nakin nan. Halima, ba mu ce ba mu yadda ba, mun yadda, amma a ina kika haifi ɗan?
A asibiti mana.
To wato kina zuwa antenatal kenan?
Eh, ina zuwa.
To idan ku haka ne, za mu iya cewa to likitoci da suke duba ki gaskiya they are not professional, ba su san aikinsu ba. To domin duk cikin da ya haura wata 9 ko 10 ya kamata a ce an yi tiyata an cire ɗan.
Wataƙila sun ga hakan zai iya jawo wata matsala ne.
Wataƙila fa kika ce, Halima, wato kina nufin haka ne ko ba haka ba ne?
Ni dai ba su ce min aiki ba, sun ce zan iya haihuwa da kaina.
Sai kuma batun al'ada. Da gaske ne lokacin da ya tafi kina cikin al'ada?
Ba gaskiya ba ne, rauni na ji wanda ya haifar min da zubar jini. Shi kuma ya yi tunanin al'ada nake yi tunda ya ga na yi amfani da auduga.
Halima, ki ji tsoron Allah, ki faɗi gaskiya. Allah yana kallon ki.
Ka ga Nasir, ka ƙyale ta ba sai ka roƙe ta ba. Tsakanin kai da ita gaskiya zai bayyana. Ai duk a dukkanku duk ababen zargi ne. Alƙali Salman, me ka fahimta daga cikin wannan bayanan nan nasu?
Ai ga alamunta da yanayinta da motsinta da alamunta dai gaskiya babu gaskiya a tare da ita. Ai duk da ba zurfin ilimi ne da ni a harkar sanin ɗabi'ar ɗan adam ba da halayyar ɗan adam. Yanayin motsinta da kuma sanyin jikinta ya nuna ba ta da gaskiya.
Ok, to amma kada mu yi saurin yanke hukunci domin na sa Auwal ya yi min wani aiki.
Awwal.
Ya mai girma mai shari'a.
Ya kai aikin da na saka ka?
An yi, ya mai shari'a.
Yaya? Ya samu halarta?
Yana nan tare da mu, ya mai shari'a.
A gabatar mana da shi.
An gama, ya mai shari'a. A shigo da Dr. Sali. Ya mai girma mai shari'a, wannan shine Dr. Salihi, shine wanda ya karɓi haihuwar Halima, kuma shi take gani dama tun kafin haihuwar tata. Shine likitan da yake duba ta. Dr. Salihi, bismillah.
You are highly welcome, Dr. Sale. Mune maka maraba da zuwa.
Barka dai, ya mai girma mai shari'a.
Mun gode. Lokacin da muka karɓi karar Halima, da ni da abokan aikina mun nazarci karar. Sannan muka ga cewa yana da kyau mu binciki asibitin da ta haihu. Mun kuma ci nasara domin anguwar da take Awwal ya samu wata wacce ta bayyana masa asibitin ɗin da take zuwa. Sannan muka kai sunan Halima, muka kuma bincike shi likitan wanda iya yadda cewa shi zai zo hannun kotun ya gaya mana koma menene. Wannan yana cikin wasu ayyuka da wannan kotu ke yi domin a tabbatar da gaskiya ba tare da wanda yake ƙara ko kuma wanda ake ƙarar ya san abin da ake ciki ba. Wato shi yasa wasu baƙin da yawa ba a sanin da zuwansu, sai dai kawai a gansu gatsam. Dr. Sale, ka san Halima Ibrahim?
Na san Halima, patient ɗita ce, ya mai shari'a.
Ka kalli ɗan nan da ke hannunta, shi ma ɗan ka san shi?
Munir Nasir, na san shi, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, lallai ni na karɓi haihuwarsa. Bayan haka ma, takan kawo shi domin duba lafiyarsa. Yi shiru Munir, ba zan ma allura ba.
Dr. Sale, wato Halima ta bayyana wa kotu cewa cikin Munir ya kai wata 12 kafin ta haife shi. Yaya, shin haka ne?
Ga fayil ɗinta ma nan, ya mai shari'a, bari mu duba mu gani. Halima ta zo a ranar 6 ga watan March. Aka gwada ta tana da ciki wata 2. Sannan ta haihu a ranar 8 ga watan Oktoba. Cikin yana da wata 9 ba wata 12 ba, ya mai shari'a. A taƙaice dai tabbas ba haka maganan yake ba. Saboda yanzu ci gaba ya zo, kamar yadda na ji kotu ta faɗa. Idan ciki ya wuce watan haihuwa yakan jawo illa ma uwa ko kuma ɗan. Don haka ake cire ta hanyar CS don a sauƙaƙa ma uwa da kuma ɗan da ke cikinta.
Halima, kin ji bayanan Dr. Sale. Ya kin yarda da abin da Dr. Sale ya faɗa? Ko ba ki ji ba, da ke ake?
Halima, ko kina da ja ne akan abin da dokta ya faɗa?
Duk shi ya jawo mini wannan abun kunyan, kuma wallahi ba zan taɓa yafe masa ba tun da uwata ta haife ni ban taɓa aikata zina ba.
Halima, kin ce shi ya jawo. To ta yaya ya zama dalilin da ya sa kika aikata barnar?
So ɗaya Allah ya jarabce ni, wanda ya zama sanadiyyar hanyar samun Munir. Na zaci dan ina da aure zan iya renon cikin da wannan ƙaryatawa. Amma da yake ban ma saba da ƙarya ba, sai gashi ba a je ko ina ba.
Halima, ba kuka za ki mana ba, ki daure ki ƙarasa mana bayani.
Haba ya mai shari'a, yana da damar da zai tafi da ni inda zai yi karatunsa. Amma ya ajiye ni tsawon shekara 3 da watanni ina zaman jira. Mun yi zaman shekara 2 da shi, mijina ne, ya san yaya nake.
Wallahi bai fi wata guda da tafiya ba, na fara shiga damuwa. Yana cikin wata na biyu da tafiya na fara shiga halin matsin da ko ganin namiji na yi sai gabana ya faɗi. Yana cikin wata na uku na shirya zan je gidan iyayena. A can na haɗu da tsohon saurayina wanda ya taɓa nema na ina gida. Muka ɗan yi fira har muka yi exchanging number. Wallahi Rabi'u ne ya ta kira na yana min maganganun banza, yana turo min da hotuna har ma da bidiyo. Yana yaudara ta da kalamansa. Tun ina faɗa ina zagi, ina hana shi har na yaudaru. Daga ƙarshe ma ni nake cewa ya turo min. Wata rana dai sai ya turo min da lambar ɗaki a hotel. Daga nan ya ci gaba da yaudara ta da maganganu. Daga nan sai na kasa daurewa. Ƙarfe 10 na dare na fita da face mask. Na je na same shi. A ranar ne komai ya faru. Kuma wallahi tun daga ranar na yi nadaman abin da na aikata. Kuma tun daga ranar na goge lambar shi, shi ma kuma na tsine mishi sosai. Ga wayata nan ma, a duba ciki za a ga duk abubuwan da na faɗa da saƙonnin da yake turo min, amma na goge nasa, kuma za a ga reply ɗin da yake min a ciki. Kuma shi ya sani ya aure ni a cikakkiyar 'ya mace, ban taɓa aikata saɓon Allah ba a gabanin aure na ba. Wallahi Nasir, da baka tafi ka bar ni ba, ko kuma da ka tafi da ni, ba yanda za in yi sha'awar wani ɗa namijin, bare ma har na yi tunanin aikata saɓo da shi. Allah ya nufa ta wannan hanyar Munir zai zo duniya, ba yadda na iya.
Halima.
Na'am ya mai shari'a.
Idan na fuskanci abin da kike so ki gaya kotu, kina so ki ce da kotu Munir dai ba ɗan Nasir ba ne.
Yana da gaskiya ya mai shari'a, saboda lokacin da ya tafi ya bar ni ina al'ada, kuma wata 9 aka haifi yaron nan.
Tarka shi, Nasir, ka dai ji, ta gaskata magana nan dai da kake faɗa.
Ya mai girma mai shari'a, idan an ban dama ina da abin magana.
Bismillah, go ahead.
To, zan gabatar da Malam Ahmad tukunna. A shigo da Malam Ahmad.
Tausaya ma juna, soyayya.
Wa alaikum salam. Ya mai girma mai shari'a, wannan shine Malam Ahmad, babban bakonmu da ya marabce a wannan kotu, wanda kuma yake da abin cewa kan wannan dambarwa da ake gabatarwa a wannan kotu. Malam Ahmad, za ka iya matsa gaba.
Ok, bismillah, muna jin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya mai girma mai shari'a, a shari'ance ɗa dai ɗan Nasir ne ba ɗan wani ba. Duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alwaladi bil firash. Ma'ana duk ɗan da aka haifa a gidan mutum to ɗan gidan ne.
To ya ustaz, menene kenan?
Ai shi yasa na ce a shari'ance ya mai shari'a. Saboda a wata dokar daban za a iya yin gwaji a tabbatar. Ko kuma kamar yadda suka faɗa cewa ɗan ba na Nasir ba ne.
Malam Ahmad, menene hujjarka?
In dai mace ta haifi ɗa a gidan miji, to duk yadda za a yi ɗan mijinta ne.
Haba malam, zufa ta faɗa da bakinta kana ji.
Malam Nasir, kana iya ƙin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zaɓa ko a yi gwaji ko kuma a yi la'ani.
Me kuma li'ani?
Malam Nasir, la'ani shine ka yi rantsuwa sau uku a kan cewa ɗa ba naka ba ne ba. Sannan a rantsuwa ta huɗu ka ce idan ɗanka ne Allah ya la'ance ka. Kaga shi kenan shari'a ta raba ka da shi har abada.
Malam Ahmad.
Ya mai girma mai shari'a.
Dukkaninmu nan da ka gani musulmai ne, ba ma kuma ja da shari'a. Amma kuma yanzu muna duniyar kimiyya da fasaha a yanzu. Za a iya zuwa a gwada a kuma tabbatar cewa ba ɗansa ba ne. Kuma fa ka sani, ita ma fa yanzu nan take cewa tana al'ada a lokacin da ya bar garin nan. Shi kenan yanzu duk wannan ba zai zama hujja ba?
Ya mai shari'a, musulunci ya san da zuwan kimiyya da fasaha, kuma ya san da dukkan shaidar da za a kafa. Amma kuma addinin musulunci ya shara'anta haka. Babban dalilin kuma shine saboda a kare martabar yaron. Kar ya tashi a dinga yi mai kallon ɗan da ba a haife shi ta hanyar aure ba, domin a kare nasaba da zuri'a. Kuma ya tashi da ubansa kada a yi mai gori. Wannan dama ce ta rufa wa kowa asiri. Saboda a kare martabar ɗan da uwar da uban saboda bakin mutane da ƙyama da ma shauransu.
Allahu Akbar. Lallai musulunci sutura ne ga kowa. Nasir, to yanzu za ka bi dokar gwaji ne ko ko za ka bi dokar shari'a?
Malam, ka ce shari'a ta mallaka min shi ko?
A shari'ance, shari'a ta mallaka maka shi, in dai har za ka ɗau maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka riƙe shi hannu bibbiyu tamkar ɗan da kai ka haife shi.
Munir.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
Na tuba Nasir, ka yi haƙuri.
A riƙe soyayya, wanda ya so.
Na yadda na karɓi Munir a matsayin ɗana tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mallaka min shi. Na yadda zan riƙe shi har abada.
Na gode sosai Nasir, kuma Nasir ka sani wallahi ba halina ba ne.
Malam Ahmad, lallai zan ma iya cewa zuwanka ya fi zuwan shugaban ƙasa wannan kotu, tun daga shi an haifar da alkhairi. Muna godiya ƙwarai.
Ya mai shari'a, na yadda na amince zan ci gaba da zama da Halima a matsayin matata. Na yadda ni ma ina da laifi da na nesa da ita. Tabbas ba mazinaciya ba ce ba. Ƙaddara ce irin ta shaiɗan, ɓoyayye da bayyananne. Wallahi na san duk wanda ya yaudari Halima bai same ta cikin sauƙi ba. Tunda har ya ɓata lokaci wajen yaudarar ta, har ta aikata wannan ɗanyen aikin, to ya je shi da Allah.